Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadis kitabullah wa ahsanal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa sharral umura muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin marjuha ila an-nar. A'azana Allah wa ajarana minan nar. Masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tasha mai albarka na Sunna TV, nake sake ce da ku a wannan sati, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake ƙaddara haɗuwanmu da ku cikin wannan sati mai albarka. Kamar yadda muka ɗauko darasi a wancan sati, mun tsaya ne a inda muke bayani akan taimakon ɗa namiji wajen samun halal, wanda kamar yadda muka faɗa, da taimakonmu ne mata wani lokacin, wasu lokutan sai a samu rashin abin da bai kamata ba daga mazajen, saboda suna kukan cewa dole ne su kawo mana. Wani kuma yana ganin kawai shi ba zai iya ajiye 'yar wani ta ga gazawansa a abin da za a ci ko abin da za a sha ko wani biyan bukatunta na rayuwa ba. To sai aka ce a matsayinki na ke 'ya mace, ke kuma sai ki yi ƙoƙari ki gwada masa cewa duk abin da zai kawo cikin gidan, idan har ya zamana akwai illa a ciki, to gaba ɗaya illan nan zai shafe ku. Don ko babu komi, hadisin da na gabatar a wancan sati, kamar yadda Annabi ya faɗa, naman da duk ta tsira ko kitsen da ya samu da haram, to ba zai shiga cikin aljanna ba. Kenan ana nufin ko da ka yi aikin nagarta da tausayin Allah da zai sa ka aljanna, to ba za ka samu wannan matsayin ba. Za ka samu ne bayan ka riga ka shiga wuta. Shi kuwa wuta komi ƙarancinsa, ko na bakin tukunya da za ki buɗe huci ya ƙona miki hannu, yaya kike jinsa? Saman wuta ai ya fi zafi sama da shi kansa wutan, bakin wuta, to ko shi kika ɗanɗana ya kike ji balle. Sannan tasiri na biyu kuma, abin da za ku haifa, idan za a ce abin da za ki ci ki sha, ko da yaron nono yake sha, me yasa aka ce ɗabi'a yana naso yayin da kike shayar da yaro? Idan ke ɓarauniya ne, kina ɗan ɗauke-ɗauken ko da kayan mijinki ne, ai shi ma to ba halal ɗinki ba ne tunda ba baki aka yi ba. Musulunci ya ce ko abincinsa ne ba a ce ki ɗauka ba in ba da izininsa ba, ko da kyauta za ki yi da shi, kyautan nan ko da wani ne ya cancanci a taimake shi, to ana da buƙatan izininsa tukunna. Wa'yancan satukan mun karanta a cikin nan da ku cewa a dukiyanki ma Musulunci ya ce ba ke ne za ki yi tasarrufi ba, ki bar wa mijinki, shi ne zai yi tasarrufin kominki, saboda da ke da dukiyanki duka kuna ƙarƙashinsa ne. To ballantana kuma nasa, idan kika bayar ba da abu ba, a matsayin ɓarauniya ne Allah zai rubuta ki in ba da izininsa ba ne. To idan kuma da izininsa ne, wannan sai aka ce za a baki ladan miƙawa, shi ma kuma za a bashi ladan tunda shi ya kawo. To idan kika bar shi kuma ya kawo abin da ba haka ba, yaron ya zo ki ya ci, ina ce shi ma tsotson nono yake yi. Ko da damuwa, a nan mun karanta da ku baƙin ciki na ‘ya mace Idan tana cikin damuwa, tana shan na yaronta yana shan nono, to yana zuƙan wannan baƙin ciki da damuwan. Ko da irin damuwanki ke irin da mai gidanki, san mafi yawanci rai ya riga ya ɓaci, hankali ya riga ya tashi, to sai ta yi ka ta kuka, ka ta kuka. Kuka kuma dama ba shi ne magani ba. Shi damuwan gidan namiji babu mai iya warware maka sai kai da kanka. Shi ya sa tun a farkon nema aka ce iyaye su nema miki ko su yi bincike akan wanda kika kawo. Saboda idan aka ɗaura aure to babu wani zance, ba wata ƴa macen da take iya shanye damuwan ɗa namiji, babu ita. Daga nan za ta fara wajajjagewa ta lalace, sai dai in ba a gaba aka sa ta ba. To nono kike bayarwa wa ɗanki, yana kuka, kina kuka, yana zuƙan wannan takaicin, ya yi tasiri. Malamai suka ce ko a wayi gari bai miki amfani ba, bai yi ma mahaifin shi amfani ba, to ina kuma ga abinci ne kika ciyar da shi, ya samu ƙarfin gwiwa, ya samu ƙarfin rarrafe, ya samu ƙarfin komai. Shi ya sa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin arba'una hadisin Nawawi, ash'asa agbara, ga kansa ya yi dotti, wanda a nan ana gwada miki tasirin addu'a irin na matafiyi. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama addu'an matafiyi karɓaɓɓe ne, to amma gashi shi kuma ya yi ba a karɓa ba. Ya miƙa hannayensa a sama yana gaya ma Allah. Nan ma ake gwada miki yayi suran addu'a take, ki ɗaga hannunki ki gaya ma Allah, tafukanki biyu ki nuna su, ba ki can sama ƙwaloluwa da su ba, ba kuma ki dankwafe su ba, matsakaita. To amma shi gashi bai yi ba, alaman tafiya ne da wannan aka ce kansa ya yi ƙuran, alaman tafiya ne. Saboda me yasa ba a karɓa ba? Maɗamuhu haramun ne, mashrabuhu haramun ne, malbasuhu haramun ne, guziyansa ma bil haram, ƙila tun daga yarintansa ma da haram ɗin ake ta renonsa. Annabi ya ce fa anna yustajabu lahu, ta yaya za a yi amsa masa? Duk ƙa'idan addu'a ya riga ya cika, amma saboda me? Saboda wannan haramcin da yake cikin dukiyansa Allah ba zai kalle shi ba. To sai kuma ke yake ki taimaka wa mijinki, ku daɗa cin haramun, kuna shan haramun, kuna wanka da haramun, hakan shine daidai? Ku ji daɗi a duniya, ku je lahira ku sha wuta. Wannan ai ba soyayya ba ne. Soyayyar gaskiya shine ka iya bakin ƙoƙarin ka, shirya na Allah ne ko da bai karɓa ba, amma dai kin faɗa, kin sauke nauyinki, kuma Allah ya gani, kin ƙyamaci hakan a cikin zuciyarki. Amma in ba haka ba, a'a, ke ma a yi banda ke, a'a, wannan bai yi ba. To wannan kenan. Abu na biyu wanda za mu ci gaba shine ki kasance mai ƙoshi, mai wadatan zuci. Yanzu an gama daga abinci, an gaya miki, to ta yaya za a yi ki samu wadatan zuci? Wadatan zuci wani abu ne da Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayar. Kenan ba dukiya ba ne, ba tarin dukiya ba ne, a'a, yaya za ki yi haƙuri da ɗan kaɗan ɗin da Allah ya baki? Ya za ki yi ki sarrafa ɗan kaɗan ɗin da Allah ya baki? Kowa da yake rayuwa a duniya, kowa yana rayuwa ne gwargwadon abin da Allah ya nufe shi ya rayu a kai. Saboda haka to ke Allah ya yi ki, ya yi ni, muna da ƙarancin abin hannu. To yaya za mu yi mu kuma mu tallafi wa'annan su zanto, tunda a can an ce mu taimake su akan kar su ci wani abin da yake, su kawo mana abin da yake haramun ne, saboda zai shafe mu, ko addu'o'inmu ma ba za su yi tasiri ba a gaban Allah. Ko a cikin gidanki ne ana gwalfa ki, ana gara ki, kina Allah Allah, kana kallon halin da nake ciki. Allah yana kallo mana, ai shi ma kin ji abin da ya faɗa, baki yi ba ne. Shi yasa tunda baki ba kuma dama me ya faɗa?
Sa'alaka ibadi anni fa inni qaribu ujibu da'awatid da'i, aka ce, in ji Allah, ina amsa kiran mai kira in ya kira ni. Amma dai ƙa'idan farko, in ji Allah, ka yi imani da ni, saboda imani ne yake iya a matsayinka na musulmi. Sai Allah ya tabbatar da wasu abubuwa a kanka. To kai kuma baka yi hakan ba, kana tsammanin sai Allah kai kuma ya maka abin, kai ne ka halicci Allah ko Allah ne ya halicce ka? In ma dai banda haƙuri irin na Allah, mu kuma da ƙarfin rai irin namu, muna sassaɓawa, muna komi, amma haka Allah yake barin mu da halinmu, saboda ya ce akwai ranar da za mu je mu same shi. ‘Yar uwa, wadatan zuci yana daga cikin arzikin duniya da lahira. Idan ka samu mace mai ƙana'an zuciya, ta zama tana da ƙana'a a zuciyanta, kuma wa mijinta take yi, ita kominsa bai dame ta ba, duk abin da Allah ya bashi da shi take yi amfani. Bahaushe ya ce wai alhamdunka sittin ɗinka. Fatiha ka iya karantawa, Fatiha kika iya, ‘yar uwa. Idan da za ki dimanci karanta ta, to na tabbatar da cewa sai kin fi wanda ya haddace Alƙur'ani, matuƙar shi ba karatun yake yi ba. Ki karanta ta, ki sake maimaita ta, ki karanta ta, ki sake maimaita ta. Ita kika iya, ita kike yi. Ma'ana ladan da za a ba wa mai 60 daban ne, ladan ki ke kuma daban ne. Za ki tsaya, to za ki kasa yin naki ne ke kina harin 60 alhali ba ki haddace ba? ‘Yar uwa, ana gwada miki a nan, kowa ba ka da gashin wance, kar ka ce za ka yi kitson wance. Mace ta ƙwarai ita ce wacce kyawunta bai ɗaga mata hankali ba, saboda wasu kyawawa ne. Haka kuma dangantakanta shi ma duka bai ɗaga mata hankali ba, domin ta san wani irin namiji ta aura. Gwargwadon abin da yake da shi, shi kawai shi ne tinƙawanta. Allah ya bata mutum mai tsoron Allah, mai kulawa da sallah. Da wahala ki ga haka. Ko sallah ne ma ya je ya sallah, kabarinsa daban ne, nata daban. Da talakawan da masu kuɗin. Duk wanda Allah ta'ala ya sa mijinta yana iya bakin ƙoƙarinsa a kiyaye sallah, to fa ba ta ganin wani abin arziki yake yi. Alhali kuma shi ne babban abin arziki, domin manzon Allah ya ce duk mutumin da ya rasa sallah a cikin jam'i, namiji yana namiji, a ce ya rasa jam'in asuba ko ya rasa sallar isha a jam'i, ai akwai matsala. To amma bai damu ba, na asuban dama shi ne ma babba. Wunin ranan alkawari ne, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah zai kiyaye mijinki a wannan ranan ya samu jam'i asuba. To ke kowannan kariyan ma ba kya nema, amma bai dame mu ba. Kawai dai an tashi, me da a ci, me da a sha, ya za ka yi ka dawo kaman bawan ciki a rayuwa? Kana rayuwa ne, kana ci ne kai don ka rayu, ba wai kana rayuwa ne don ka ci ba. Haka ake so ka zama. To saboda haka ita matsayi bai dame ta ba, dangantakanta bai dame ta ba, ba ta kallon wani a matsayin wai wani kamar irin ya fi mijinta. Komin kyanta, komin matsayinta, komin nasabanta, ita ba ta kallon wannan. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ma ya ce su mata na ƙwarai wa'yanda suke Allah ya musu abin nan, matan gidan aljanna. Allah ya ce ƙasuratu tsarfi, suna taƙaita ganinsu. Gashi dai duk da ƙarshen ayan Allah ya ce wani ɗan adam ko wani aljanu bai taɓa shafan matan aljanna ba. To irin wa'annan matan, ke ma idan kika taƙaita damuwanki akan mijinki ne kawai ke, Abin da ya baki kuma a kansa kawai kike rayuwa. In Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa miki albarka, sai ki ga kominku yana tafiya. Ku ci tuwonku, ku kwanta, ku yi bacci, kuma ku tashi a cikin wadatan zuciya, kuma ku tashi kuna fara'a da junanku. Ya fi wanda za a zo in har yana da halin ma, ko shinkafa da kajin yake haɗa miki kullum, kuma a cikin tashin hankali kike. To me amfanin wannan? Shi yasa Bahaushe ya ce wai shimfiɗan fiska ma ai ya fi shimfiɗan tabarma. Domin idan mutum ya karɓe ka, ko da baya da komi, walwala kawai ya sake maka fiska, kuka yi hiranku, kuka yi rahanku. Na rantse kin zo gida na gashi ba ni da komi da dan baki, na ji daɗin zuwanki amma dai ban so hakan ba. Ce a alhamdulillah, dama ni na zo ne kawai mu samu gaisawa, mu ziyarci juna, mu yi kaza da juna, ba wai don wani ko ruwa ban samu na ɗan kawo miki mai abin nan kika sha, ga ruwa na sha, bayan wannan ruwan kuma akwai wani ruwa? Babu. Wannan ɗin da kike da shi shine ai shi kike sha, kuma shi ma ni na sha. To ballantana mijinki kin kawo masa, ya zo yana ɗan jujjuya leda, kai yanzu wallahi gashi na fitan ma, gashi na je siyo abu, an ce ba za a karɓi wannan kuɗin ba, kaza ya yi kaza. Ce to yanzu me abin yi? Abin yi kenan, ga mu da sauran abu kaza, za mu yi kaza. Insha Allahu haka Allah yake son ganin mu, kuma in Allah ya yarda ba za mu samu damuwa ba. Allah ya kawo mana mafita, Allah ya kawo mana agaji, Allah ya kawo mana kaza. Shikenan an wuce wannan gurin. Don haka ‘yar uwa, Ɗan Abbas yana cewa Allah ya ƙara masa yadda, idan har suka samu irin wa'annan, suka samu shiga aljanna. Kina so a shiga da ke aljanna? Ki shiga da ke da mijinki aljanna? To in dai har da ku shiga aljanna, to fa sai kin daure kin jure ma dukkan kowane gwagwarmayar rayuwa. Aljanna ba ta da sauƙi kwata-kwata, ba ta da sauƙi. To tunda ba ta da sauƙi kuwa, yadda za mu same ta juriya ne da ɗan abin da Allah ya ba mu, da haƙuri akan abin da muke da shi. Kuma ita duniyan daga ran da ka faɗi ka mutu fa magana ya ƙare, kai fa naka ta ƙare, babu wanda zai sake in ba wai masoyinka na kusa ba. Tunawa da kai ma wallahi akwai wahala har a cikin iyalanka. Sai dai in kana yin wani abin alkhairi sai a ce Allah sarki, da yanzu wancan kenan ta kenan. To yayin da ka yi haƙuri, ka yi juriya a rayuwarka, idan kuka shiga aljanna, in ji ɗan Abbas, sukan ce matan ba su taɓa ganin wani abu a cikin aljanna ba wanda ya fi musu mazajensu kyau. ‘Yar uwa, muna son irin wannan. Yadda muka rayu da su a duniya, muka yi gwagwarmaya a duniya, komun kuɗinki, komun kuɗinsa, ba kuɗi ba ne, rayuwar aure ba kuɗi ba ne. Kwanciyar hankali da samun nagarta, kuɗi wani abu ne da yake toshe wasu bukatu na rayuwa, amma ba shi ne asalin rayuwar aure ba. Samun kwanciyar hankali da walwala da nutsuwa tare da juna, da fahimta da fifita juna, da haƙuri da juna duk a cikin halin da ake ciki. Ba ka ƙoƙarin tatile wa ɗan uwanka ƙafa, ba ka ƙoƙarin neman yadda za a yi ka kifa shi, ba ka ƙoƙarin ci masa dunduniya a matsayinka na abokin zamanka, ko da a gaban 'ya'yansa ne. Kun san wasu matsalolin? Ko ta gwada cewa ita fa kamar na Allah ne, to fa za ta zo ta kuma kawo ƙorafi. Shi kuma ai da ki faɗin ƙorafi wa ɗanki, wala gara ki faɗa wa duniya. Saboda duniya ta yi in kika samu mutanen kirki za su ce miki hakan da kika yi bai dace ba. Mutane nawa ne sai su baki shawara. Amma su kuma 'ya'yayenki za su riƙa riƙe duk wani point da kika gaya musu, to suna riƙe da wannan. An miki kaza, ba a miki kaza ba, an miki kaza, ke kuma kin masa kazan, ai ke ma kin masa. Dukkan mu ba wanda yake burge ɗan uwansa 100%, dukkan mu haƙuri ne muke kawai da juna.
Abin da ka samu sai ya maganin wanda baka samu ba. To yanzu sai kuka je aljanna, sai kika ji matan aljanna suna cewa mazajensu na duniya ba su taɓa ganin abin da ya fi musu kyau ma kamar su ba, kuma ba su taɓa son wani abu da ya fi musu wa'innan mazajen nasu ba. ‘Yar uwa, su waye ne mazaje ne kan mazajen fa da kika rayu da su ne a duniya? Ba fa wasu maza ne Allah yake halitta a aljanna ba, a'a, akwai mata kan, amma ba maza ba. Ko kin tuna idan matarsa ta hurul ini ma ta ga kina masa ba daidai ba, tsinuwar Allah take binki da shi, ta ce ya yi kusa da rabu da ke, ya zo gare ta ya samu kwanciyar hankali da nishaɗi da walwala da komi. To saboda haka mazajen nan dai mu fatar mu shine mu tafi tare da su yadda muka wahala. Ai komin daɗi da muke ji a duniya haka kawai wata rana, kamar yadda na faɗa, ba rashin ci, ba rashin sha, ba rashin lafiya ba, haka kawai zuciyanka in ta zamba dubu sai ta ɓaci, ka rasa waye ɓata maka, me ya faru, haka kawai sai ka riƙa jin haushi, kana jin damuwa a cikin zuciyanka. To ai wannan ma shi ɗin ne, shi dama rayuwar duniya daga wasu ne zuwa wasu. Ai wanda wasu suka ɗauke shi wahala ba, wasu kuma ba shi ne wahala ba. Wanda kake ganin shi ne damuwa, wani kuma ba damuwa ba ne a wajensa. To haka dama rayuwar, kowa da abin da yake gani shi ne damuwa a wurinsa. Da haka to in kika yi juriya, kika yi dauriya, aka bi Allah, aka sa su da addu'o'i a gaba, aka zama duk ɗan abin da aka samu gwargwadon hali an sa masa albarka, an masa fatan alkhairi, to daga ke har 'ya'ya, haka zuriya, haka komin ku zai riƙa tafiya ba wani matsala har a zo ranar ƙarshe. Iyakaci ne dai dama, ko ki mutu ki bar shi, ko ya mutu ya bar ki. To duk wanda ya tafi ya bar wani a cikinku, to zai samu mummunan rashin jin daɗi, saboda an yi zama irin na fahimta. Amma duk sanda aka zama ana cece kuce, ba a jin daɗin rayuwa da juna, to ƙarshe fa dama ana zuwa kuma sai a ce an dai huta. In ke ne ma a ce ya huta, in shi ne ma a ce kin huta. To kuma ba za a so irin wannan rayuwan ba. ‘Yar uwa, abu na gaba, Malam ya ce an rawaito a cikin wani asari, suna daga cikin babu abin da suke so su ɗin ma daga cikin matan aljanna ɗin, idan har aka samu nasarar shiga aljanna, to babu abin da kake so kamar su. Sukan yi godiya ma Allah: na gode wa Allah, Allah da ya sanya ni domin ka kuma ya sanya ka domina, kenan dukkanmu muka shiga cikin aljanna, muna godiya wa Allah. Amma kamar yadda na faɗa, wannan godiyan ba zai zo ba, ba abu ne mai sauƙi ba. Kar ki manta, aljannan nan ita ce dai wacce iyayen muminai, matan sahabbai, kowa ma mutumin da yake imani da Allah ita yake kwaɗayi. To sai ki duba wani irin ɗawainiya kika yi, me kika jajirce a kai. Ke a tunaninki ɗan abin da kike yi kamar kin haye ne, domin shi shaiɗan haka yake yi. Idan ya zo ta ƙasa ya hana ki karatu, to ta sama kuma sai ya zo miki cewa ai kina ma ƙoƙari, a duk zafi kina saka hijabai, a kaza da a daka miki tsawa ki yi haƙuri ki yi shiru, ba za a baki abinci ba, alhali kuma kin sani yana maƙale da shi. Wannan kar ki damu da wannan maƙalewansu. Shi mutumin kirki ya riga ya sani cewa mala'ikunsa sukan sauka kullum guda biyu: Allah ka ninka dukiyar mai ciyarwa, Allah ka watsa dukiyar wanda yake kamewa. To ke kuma a kyakkyawan zatonki mijinki baya daga cikin irin wa'annan. Ki yi masa uzuri, duk abin da kika ga ya kawo, to shi ne bakin abin da Allah ya sa abin da ya samu, sai ki sa albarka a cikin wannan.
Ki yi godiya, ki juriya akan abin da aka kawo miki, kuma ki girka da sunan Allah, da izinin Allah sai ki ga ya wadace ku. Ba na mantawa wasu lokutan, akwai lokacin da ana koyar da irin girke-girke, ana gaya mana cewa duk abin da ka ambaci Allah a kai kuma ka yi murmushi, abincin ma to zai yi daɗi, ba za a samu wani matsala ba. Allah ya ji ƙanta ya mata rahama, gashi ta rasu, amma kullum muka zo aiki nakan tuna irin wannan shawarwari da take bayarwa, kuma mukan ga natijan irin haka. Saboda haka kar mu manta da su 'yan uwanmu, iyayenmu, waɗanda suka girme mu, waɗanda suke da ƙoƙari suke ba mu shawarwarin nan, wallahi mu ɗauke su, za su yi mana amfani. Gashi an gwada min lokaci ya yi, a nan nake ganin zan dakata. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa abin da muke tattaunawa ya zama amfaninmu ne duniyanmu da lahiranmu. Wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana kurakuranmu saboda ƙarancin ilimi da bincike. Ku kuma da kuka haƙurin saurarawa, Allah ya mana albarka tare da mu da ku da masu ɗaukan ɗawainiya da shiryawan gaba ɗaya. Aqulu qawli haza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Inna Allah.